Azal, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Amna ta ɗan ɗage kafaɗu ta ce, "Eh Najiba." Ido ta ɗan zaro tana duban ta, sai kuma ta yi murmushi kawai bata ce mata komai ba, don kuwa wannan amsar ba za ta ba ta ba wallahi. Son ta sani Najiba ba sa'ar yinta ba ce. A ranta kawai ta ayyana ikon Allah. Dama haka kan Amna ɗin nan yake? To wai isar nan da take yi na mene ne? Ko da yake, haka aka ce halinta. Dama an ce 'yan gidansu sun ce sun fi ƙarfin salon ɗina ko me? Sai dai ki yi haƙuri, ni ba zuwa na ki ba ni sadaka ba, kuma a yacce na yi aiki ƙarƙashin Hajiya ƙarya ne don zan maka aiki ka raina ni. Ta koya mana sanin ciwon kanmu, Hajiyarmu kuwa daidai take da ke, ki yi ta haukanki ya kai kunnenta. A bayyane mai salon ta ce, "Muna da attach natural, in kuwa ba su miki ba sai a sa a kawo." Amna ta ɗan dube ta, ganin ta ba ta amsa kai tsayen nan, amma ba ta ce komai ba ta sa suka buɗe attach ɗin nasu. Ƙwarai manya ne masu kuɗi ne sosai, don haka kawai sai ta zaɓi wata mai kama da gashinta sak, kuma mai tsayin gaske ce, ta ba su dama suka shiga kimtsa ta. A can wajen Habu ɗan Daudu kuwa yana zuwa wajen Nafisa har gidansu ya shiga, a falonsu ya zauna suka fara zancen. Ganin tana zazzagewa ya ba ta jaka na bin jaka har 20. Kyautar da ta ba ta mamaki, don da wahala ka ga ko jaka guda ce ɗan Daudu ya cire ya baka. Sai dai ba ta tsaya masa kwana-kwana ba, da banzantar ai za ta sanar masa dukkan abin da yake son ji hankali kwance ne. Dukkan wani bayani da yake son ji sai da ta sanar masa. Ba ta sani ba rikodin ɗinta yake yi, ɗaya bayan ɗaya. Tun daga kan accident ɗin iyayen Rauda, riƙon da uncle ɗinta ke yi mata da matarsa, sanadiyyar komawarta hannun Ma da aurenta da Balarabe da mutuwar auren. Ta ƙarashe maganar tana faɗin, kamar yacce ka sani ko ka ji ana faɗin ta a gari haka ne. Mutum ce mai shegen son kuɗi, ba ta soyayya da ƙananu, kai ko hulɗa ba ta yi da talaka, ka yarda da ni. Na yi mamaki ainun da na ji inda ta koma rayuwa, sai Ishaq ke sanar min mahaifiyarsa ce ta ɗauke ta sanadiyyar accident ɗin da suka yi shi da ita a adaidaita. Duba ka ga sa'a irin ta yarinyar nan fa, kuma lokaci guda Abdallah ɗin nan ya aure ta, kuma wata muguwar sa'ar mijin ya mutu ya bar mata komai. Kai mu dai mu muka wahala muka wahalta ma soyayya, ba neman kuɗi ba. Yana sakarwa Amna labarin ya sake bararrajewa bayan ya sauke data ya rinƙa jin sauran firarrakin da ke iya gyara shi, misali, mu'amalarta da mutane da sauransu. Yana ji a jikinsa shiga fadar tsatsun-burum ta kama shi, ko da a matsayin ɗan aiki ne, don shi ma ya samu nasa rabon, kuma ya ƙara yarda akwai wani abun da ya haɗa ta da Amna, wanda yake son sani, kuma ya san Amna za ta faɗa masa ne da kanta. Zai dai je ya daki cikinta cikin hikima har ta zayyane masa komai, ba tare da ya sha wahala ba. Ina tsoron wannan karon uwar ɗakina ta janyo abin da yake iya rinjayar hannayenta, ko ya maka ta da ƙasa. Domin idan ta yi taƙamarta kuɗi ce, ba na tunanin mai yin ta da na wani da mai yin ta da nasu za su zo ɗaya. Don kuwa Malam Bahaushe ya ce, da namu gwanda nawa. Ba za a taɓa haɗa mai yi da na iyayenta da mai yi da nata ba gaskiya. Shi ne abin da ya yi ta ayyanawa a ransa. Abincin take zubawa a filet-filet da miyar zabin da ta yi. Har yanzu jikar girarta ba ta bushe ba, don tana gama daidaita miyar ta shige ɗakinta ta yi wanka, ta canza tufafi zuwa siket da riga na atamfa, ta saka hijabi ta yi sallah, sannan ta cire ta yafo mayafi ɗan madaidaici, ta dawo falon don ƙarasa aikinta. Domin tun da suka dawo Salima ta sanar mata ma ta ce a ƙara yawan miya, saboda baƙin da za su raka Amna ɗakinta. A hankali take aikin, Salima kuwa na ɗauka tana kaiwa bakin da ke can ƙaramin falo da kuma ɗaki wajen 'yan kwalliya waɗanda ke aikinsu ka'in da na'in. Tana gama zuzzubawa ta juyo don duba agogo saboda maganin da ma da kuma Lipton ɗinta na dare da take sha. Sai ta ga Ma ɗin tsaye a ƙofar shigowa ta harɗe hannayenta tana kallonta. Murmushi ta ƙaƙaro tana ɗan duba idanuwanta ta ce, "La, Ma tun yaushe kike tsaye a nan? Ban fa gan ki ba." Ma ta ƙarasa shigowa tana murmushi. Aƙalla ta kai minti 5 a tsaye a wajen nan, amma Rauda ba ta san ta zo wajen ba. Ta afka tunani ne ko aiki ne ya mata yawa, don haka da kula ta ce, "Na jima a tsaye fa baby, ki je ki huta aikin yau ya miki yawa. Je ki yi sallar isha'i ki huta kin ji." Murmushi ta yi ta ƙarasa ta ɗauki abin dafa Lipton ɗin Ma.
Ta je ta buɗe wajen kayan shayin ta harhaɗa dukkan abubuwan buƙata, don shayin ba wai Ma ɗin kaɗai ke sha ba har da Malik. Tana juyowa Ma ta ce, "La rage kayan nan, yau ki dafa iya nawa. Shi da za a miƙa masa matarsa yau ai za ta dafa masa abinsa ya sha ko? Ko aure zan masa in ci gaba da ba shi tuwo." Ma ta ƙarashe zancen tana sakin murmushi. Rauda kuwa sai ta tsaya cak tana kallon Ma ɗin, har sai da Allah ya sa ta tuna tsayuwa ne ta yi, sannan ta juya da sauri tana lumshe idanuwanta, ta koma wajen abin shayin, ta buɗe ta rinƙa rage kayan, inda Ma ta bi ta da kallo tana kausashe idanuwanta kafin ta girgiza kanta ta juya ta fice, a ranta tana ayyana, "Lallai za ku san kun yi da mamanku, daga ke har shi marasa wayo kawai." Rauda kuwa kayan shayin ta rage ta koma wajen abin ruwan nan ta wanke su tas, ta zuba ruwa ta ɗora, sannan ta ja ta tsaya, a hankali ta rungume hannunta a ƙirji, tana jin ranta na tafarfasa, sam ba ta san har ya dahu ba, sai da kukan butar ta saka ta juyawa da sauri ta miƙa hannu, ta kashe gas ɗin sannan ta ɗauko abin juyewa ta juye komai, ta juya da su ta fito a natse, ta nufi ɗakin Ma, ta kai mata shayin da kuma maganinta. Maganin ta tsaya sai da Ma ta sha sannan ta ajiye sauran ta nufi ɗakinta, ta shige ta rufe da ki. Tana rufewa ta ja ta tsaya kanta na sarawa, idanuwanta na yi mata nauyi, ƙirjinta kuwa na yi mata zafi. A hankali ta ƙarasa wajen madubin ɗakin ta ja ta tsaya ta tsira wa fuskarta ido. Ɗankwalin kanta ta cire a hankali ta ajiye gaban madubin sannan ta saka hannu ta cire ribon ɗin kanta, ɗan siriri fari, shi ma ta ajiye kafin ta zuba wa fuskar tata ido. Hawayen da idanuwanta suka tara take bi da kallo. Zuciyarta na tsintsinkewa da wani fitinannen tashin hankali. Ta sha tsayuwa ta duba kanta ta ce da kanta, "Rauda kin ji kunya, Rauda kin saka kanki a uku, tun da kika ce wannan rayuwar za ki yi. Me kike nufi Rauda? Yaushe mijinki ya rasu, abin ƙaunarki, wanda ya nuna miki so da gata tun da ransa, sannan ya rasu ya kuma bar miki wani lasisin so da gata a duniya, wanda ko da yau kika rasa mai kama hannayenki da izinin Allah ba za ki tagayyara ba, in dai kin kiyaye dokokin Allah. Sai dai kash! Tun kafin a shafe shekara ke Rauda shi ne kike tunanin wani abin da ba zai taɓa fisshe ki ba? Me aka yi aka yi namijin da ya cika taƙama da jiji da kai? Rauda babu so a wajen da ba za a iya faɗar shi ba. Ke mace ce mai daraja, furta so ba rashin daraja ba ne ko alamuntawa, sai dai ke taki darajar abar dubawa ce Rauda. Kin jure wa lokacin da ba ki da mai maki faɗa ma balle yanzu. Me aka yi aka yi soyayyar kanta? Rauda ki kama kanki kar ki yi abin Allah wadai. Rauda ki kama kanki. A hankali ta lumshe idanuwanta daga kallon fuskarta. A natse ta janyo kujerar gaban madubin ta zauna ta sake ɗago fuskarta, ta tsira wa kanta ido. A natse ta shiga yi wa kanta kalaman da za su fisshe ta, waɗanda ta tabbata in dai ta riƙe to kuwa tsaf za ta tsira da mutuncinta. A tausashe ta shiga ayyana wa kanta magana kamar haka: Ke mutum ce kamar kowa Rauda, kuma Allah na iya jarabtar ki da abin da ke iya rikita rayuwarki, har ya zo ya nemi zame miki azal. Sai dai idan har kin riƙe addu'a babu abin da zai same ki, mummunar ƙaddararki za ta juya ta dawo kyakkyawa. Rauda kin kasance mutum mai tsare-tsare da addu'ar kalar mijin da kike so a rayuwa. Misali, ba kya son namiji mai shegen son mata ko aure-aure dai da sauransu. To a kan me za ki dubi mutumin da kafin darajar sarauta ta hau wuyansa ya kasance mai riƙe da darajar sarautar bakin layi, wacce kowacce 'yan mata ke wawarsa? Haba Rauda, a yanzun da igiyar daraja irin ta sarauta ta hau kansa ke da kanki kin sani ƙarya ne a ce da 'yar nan ce. Bayan wannan ki duba ki gani, ke da aka raba ake girmamawa aka ba daraja yau ke ce da zagin matarsa? Idan ma ta ji ki ce me? Hana Rauda me ya kai ki wannan gangancin? Me ya sa ba za ki ci gaba da tafiyar da rayuwarki yacce take ba? Eh lallai Yusuf shi ne azal ɗinki. Sai dai kuma addu'a da neman tsari ai yana maganin komai ko Rauda? Ke ma mutum ce mai rai da lafiya. Kina iya ganin mutum ki ji ya maki, amma kuma kamar yacce kike iya gani ki ji ya maki, kina iya kawar da kanki a kansa. Balle idan mutumin nan kin gane take-takensa. Shi kenan ke da shi sai ki yi ta neman tsari. Ke wai mene ne soyayyar kanta? Ake rayuwa ba soyayya kuwa lafiya?
To ke ma daga yau ba ke ba wannan maganar, balle ke da Allah ya taimaka ganinsa sai idan kin so. Ba ki gan shi ba ma balle har hankalinki ya nemi gushewa Rauda. Magana take yi wa kanta idanuwanta a lumshe a cikin zuciyarta, kuma har ga Allah maganar ta ratsa ilahirin jikinta ta yarda da hakan, domin a yanayin nan da take ciki kunnayenta suka rinƙa jiyo mata muryar Jakadiya Babba tana ba da umarnin a kama alkyabbar uwargidansu, a yi me a yi me. A hankali ta ɗago idanuwanta sakamakon shigowar da Salima ta yi tana kiran sunanta. Ido huɗu suka yi ita da Salimar. Salima na dubanta ta ce, "Dear, me yake damun ki ne? Yau ko ba ki da lafiya ne bebin ma? Taso mu raka Anty Amna mana, ga ta can sun fito su ba na yi mata nasiha." Murmushi Rauda ta ƙirƙiro a hankali ta ɗan rausayar da kanta, tana kallon Salima ta ce, "Sis am, zan yi sallah ne na ɗan yi karatu. Ki je, zan tardo ku idan ba ku dawo da wuri ba insha Allah." Gyaɗa kai Salima ta yi ta yi mata murmushin ita ma sannan ta juya ta ja mata ƙofar a natse. Miƙewa Rauda ta yi ta je ta rufe ƙofar da key, sannan ta nufi bayi tana sake dannar kanta. Faɗa wa kanta take babu wani abun da ke damunta da su baki ɗaya. Sake faɗa wa kanta take yi ko me za ta gani ko ta ji ba damuwarta ba ce, in dai abin da ya shafe shi ne da matarsa. Kuma insha Allah daga shi har matarsa ta yi wa kanta alƙawarin za ta fita a harkarsu. Ba ita ba su balle ranta ya ɓaci. Tana gama wankan da za ta je barci ta saka tufafinta doguwar riga a saman pant ɗinta kaɗai, ta ɗaure gashinta, sannan ta shiga gabatar da sallar isha'i. Tana gamawa ta ɗora nafilar sannan ta cire ta shafa turarukanta, ta je saman gadonta ta sake kakkaɓewa. Ta yi kwanciyarta tana ɗora wayarta saman abin gadon, bayan ta kashe fitilar ɗakin. Da addu'a da juye-juye da ƙyar ta samu barci ya fara fisgarta. Hakan ya sa ba ta san ta ɗauki lokaci a kwancen ba, kamar wacce ta je duniyar da ba ta san abin da take yi ba, ta dawo, haka ta tsinci kanta, har sai da ta rinƙa jin amon kiran wayarta sama-sama, sannan ta buɗe idanuwanta tana jin gabanta na faɗuwa. Ta lalubo wayar da sauri ta duba sikirin ɗin ta ga sunan Ma ke yawo a sama. Da sauri ta ɗaga muryarta na shaƙewa ta furta "Ma." Ma da ke zaune a falo ita da Yusuf takaici ya ishe ta, sai shayinsa ta shiga ta dafa masa wai ba shi ne ta saba ba shi ba. Ta tambaye shi wane irin ɗanɗano yake so ya ce shi bai sani ba, shi dai wanda ta saba ba shi idan ya zo. Ita kuma tun da Rauda ke haɗa mata tea ba ta taɓa sanin me da me take haɗawa ba, ita dai ta san da ta mata wani mai daɗi ta ce ta rinƙa yi mata shi kullum, balle da ta sanar mata tana haɗawa har da kafi amarya kan shi saboda yana ƙara lafiya, sai kawai ta ce a riƙe haɗin. Da kula da kuma yanayin tausayinta ma ta ce, "Daughter, kin yi barci ne? Idan kin yi barci yi kwanciyarki kawai." Dirowa ta yi daga saman gadon har tana yar da hularta saboda muryar ma sai ta ji kamar ba ta da lafiya ne, ko abin barci ne ya sa ta ji haka, ita dai da sauri ta ajiye wayar tana faɗin, "Ga ni nan zuwa." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.